أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara farkin suratul Rahman. Ga abin da Shafi Gina Annabi da sai fassara a cikin littafin sa Taɗin, mujalladi na farko, shafi na 155, babu sini, babu da yake magana akan sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul Rahman, ya karanta surar duka ko wani abu daga cikinta ko kuma sauraro yake yi, lalle Allah maɗaukin sarki zai sa shi daga cikin wanda za su je watan haramai guda biyu, shine Makka da Madina. Kuma lallai Allah maɗaukin sarki zai sa shi ya je garin Askandariya, kuma zai mutu a cikin ɗayan garuruka guda biyu, ko dai Makka ko Madina, ko Allah ya azurta shi da zuwa Baitul Muqaddis. Allah zai ji kansa tun yana duniya, Allah zai tausaya masa. Kuma inda yana neman ilimin Qur'ani zai iya haddacewa da sanin fassara da ka'idoji, zai samu ilimi mai yawa a rayuwarsa. Kuma Allah zai kiyaye shi daga cutarwar maƙiya wanda baya iyawa da su. Sannan Allah maɗaukin sarki zai iya jarrabarsa da zuwa Baitul Muqaddas, zai samu ɗaukaka da matsayi da baiwa da dukiya kafin rayuwar shi ta ƙare. Allah shi ke da sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.